Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai baƙo zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san baƙin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsa, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Baƙon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so wani ke sa ido idan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka min adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Kafin mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da kisa ni na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargin yake ne?
Babu. Mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Baƙon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Baƙon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Director Baban Nan One Boy, Baƙon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son abu da sama. Nasir nake so mama. Mama Nasir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa.
Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Baƙon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato ke ga kayo maya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta.
Ya samu karama ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Ina za ka fice da sassafe?
Ba ki gane mana butan nan anan ba, so nake in zaga wallahi. Kin san da yake ban sana makara wajen sallah asuba? Sai nake son in yi arwala in yi sallah a nan gida. Wallahi.
Buta kake nema kake so ka je ban ɗaki, kuma bayan ka san cewa nan hanyar fita waje ce, ga hanyar ban ɗaki can da buta a can suke. Ni za ka yi wa alaye?
To ni ya za in fita? Ɓarawo ne ni mutum da gidan shi a ce zai fita tun da sassafe. Na ce miki buta na.
Kai! Ba fita za ka yi mai haɗa ka da kayan a hannunka da rediyo.
Na. To ya sun ban ma lura ke ni ina ga ma mafarki nake, ni ban ma san na ɗebo su ba wallahi. Wallahi ban san na ɗebo su ba.
A'a, yaya?
A wai barkamu. Wannan rubabbiyar motar. Matacciyar motar nan me yasa kake ta faman zagaye kamar kana da mata dawafi?
Ko ni kai da ya san ba za ka yi wa mota dawafi ba. Ko ni ba mata dawafi ba, kai ba za ka yi mata dawafi ba.
Kamar da ni mahaukaci maki.
A'a to haka wannan mai da kake.
Wai shin me ka dan motar nan ne? Haka yake kiranta suna Mato.
A'a bari in gaya maka. Da kaji ana cewa Mato.
Na'am.
Mato ai sunan kakan kakana ne.
Au.
Kuma dogon tarihi ne.
Dan kakanka sunansa Mato shikenan sai ka sa mota kamar
To bari ka ji. Shi kwaɗa igaji kakan kakansa.
Eh.
Shine magana. Idan ka bi in kai yamma daidai kabarin Mungo Park wanda yake kan dutse har ka wuce ka tafi Port Harcourt.
Yeah.
Kakana ya yi yaɗin gurin. In ka dawo kai arewa tun daga Agadas har Arlit ya shiga sun gan shi ya gansu.
Na'am. Eh.
Saboda kada na cewa kaina Matu ko na kira mota ta Matu ko gidana Matu. Me abin wani abu dan ɗaya gaji kakan kakansa.
Bara dai in ka?
A'a ba fa za ka ci ko ina ba. Magana ce ka faɗa na baka amsa je kike.
Wai akan wannan matacciyar mota kake ture ni?
Kai ne kake cewa matacciya.
To.
Amma akan wannan sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Eh. To a shikenan.
Ina zuwa haka.
Zan je ke waya.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Madalla.
Eh.
A da lafiya.
Madalla.
Eh. Haka kurin. Baka ce ba a ce ka ci. Daga ciwon kai a ce ka ce ciwon baya. Allah ya gyara.
Ba mu kuɗin karin kumallo kafin ka fita.
Asu. Wallahi. Wallahi koran yau ban kwana da shi a gidan nan ba. Kin ga. Jiya kina ji ina ta ƙuruntu cikin dare. To rediyon Ɗahiru sai da na raba dare don in ga na gyara rediyon nan saboda da safe in sauri yanzu haka sammakon da nake kenan don in riske shi a gida ne kan ya tafi gona in danka mai rediyon shi ni ma ya danka min hakina in rugo gidan nan mu samu abin karin kumallo. Aikin san dai ba zan guje ki ba.
Haye ayin rina naye, ashe kuwa muna nan zaune da kai ba za ka taɓa fita ba idan dai har ba za ka ba mu wani abu a yanzu ba. Wallahi dan magana ka ba a bar yadda bace ni a guna. An daɗe ana zabga ruwa ruwa na ƙasa na tsutsewa.
Ai ban ce ba zan bayar ba, ko na ce na hana ni. Yanzu ne take yanke ba ni da su. Idan na fita in na karɓo kuɗin nan a hannun shi zan rugo in kawo maki. Na daɗe minti 30. Ni ne mai gida saboda Allah zai ci gaba da gudun gidan shi. Kin san dai ba gudun gidan nan nake.
Gudu kake mana?
Gudu in gudu in je ina saboda Allah saboda Annabi. Na ce miki yanzu nan zan je in dawo.
Kai, duk wani kwana-kwanaka, duk wani toge-togen ka ka san na san komai.
Ka ci ka ciwo bashi can, ka je ka ɗauko rigima can, ka doka sammako ka fice da asuba, baka da sai ka kwana ɗaya biyu, wata ran kuma sai dare, duk unguwa ta shiru kake shigowa, ka kara ɗaya rigima duk akan ka ka ɗora ta akan ka.
Yanzu ke saboda rashin ta ido. Saboda rashin ta ido yanzu ni zaki tare ki ce illar cin bashi, kin mance duk ke kika jefa ni a wannan masifar da nake ciki. Ko da na yi shiru da kina haƙuri da kaɗan duk wannan masifar za ta hauni. In dai dan ka nemo ne mai gida ya riƙe gidan shi, ke kin san ko a wuta ake nemowa wallahi tallahi.
Ba ka da zuciyar yi, ba ka da zuciyar yi. Kai bari in gaya maka, ni din da kake gana ni wuta ce mai ci da yawa. Balle tana abu kankani.
Ai fa gashi nan kullun kama ana hura ki.
Kwarai.
Kullun kama ana hura ni kuma kullun kama ana lasata. To wallahi Yau sai dai ni ku saka ni a tukunya.
ka gaya musu. Ko ba mu saka tukunya ba za ka gaya musu, wallahi ba inda za ka yau.
Me yake dafawa? Me yake dafawa na ce?
Abinci ne na dan nake dan dumamawa sai nake na dama kuma kunu.
Kike dumamawa?
Eh, kunu nake dama na dan dama.
A nan. Nan na uba. Ye?
Sannu.
Me nace muku? Kowa ya fito. Duk kowa ya fito. Duk mutum gidan su fito. Ina har iyalin su kowa ya fito.
Kina ina?
Gani nan.
To, na fita sai na dawo.
A'a, ranka ya daɗe. Ina za ka je ne da sanyin safiyan nan haka?
Ha, kamar ni mai gidi da ce na zani. Ni da ke nauyin talakawa a kai.
To amma fi sabilla za ka fita da safen nan ko ɗan abin da za mu sa a baki baka bar mana ba?
Kin ganki? Kin ganki? Ba ki da wani magana sai da ki ciwo cikin ki.
To jiya fa haka muka kwana baka ba mu komai ba, so kake mu mutum ban yi magana ciki ba, magana me zan yi?
Kin ga irin wannan magana? Wallahi ba ni so irin wannan magana. Kaji ƙarga min irin wannan magana. Mai jawo mutane abin kunya. Girman ki dai, girman ki bai daɗa komai ba. Ana wani uwar gida kina abin da ke ga dama. A ce ba za ki iya ce da gidan nan ba don ba na nan. Eh? Ba da san irin wannan.
In ba ka da shi zan iya fidda kai kunya, amma kana da shi a ce kana da shi saboda Allah ba za ka ba mu abinci ba a gidan nan, dukkan mu hakkin mu yana kanka ne.
Kina so ki jawo kanki wani abin da ba taɓa ambata miki ba.
Duk abin da baka taba ambata mu ba dan ka ambace shi yanzu ma dama da niyan ambatansa kai.
To wallahi in kika matsa min zan saki ki.
Wallahi ko ka sake ni ba zan tafi ba dan ka ji in gaya maka, ai ni gidan nan zama daram. Ba domin na zama tsimma ka zama kwarkwata dan ka ji in gaya maka.
Na ba miki duk gaba ɗaya da tsumman da ƙwarƙwata.
Oho, da ni dai ba zan tafi ba. Kuma wallahi dole ka ba mu abinci.
Har dole zan sako. To na hana.
Haka kawai saboda Allah kwana nawa ba za ka ciyar da mu ba? In an yi magana ka ce kai miji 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 miji, duk girman ka da ake gani a gari amma kuma sai gidanka a zauna ba abinci, kullum ba abinci. Ni wallahi ba zai yiwu ba, wallahi duk inda zaka je ka nemo ka ba mu mu ci sai ka je ka nemo, ko kuma in ɗauki akuyan ka sai da je mu yi abinci. Ehe.
Kowa ya saurara ya ji ni. Ban kafa muku doka a gidan nan akan maganar dama koko ba. In koko aka dama koko, to in akwai sauran tuwo ya kwana shi za a tsaya a kansa, ba dama koko kwata-kwata.
Mai gida, ban fa maka wannan abin don in maka mugunta ba fa. Yaran nan ne abincin nan sun gaji da cin shi, shi yasa nace bari in haɗa in dama shi da kokon nan, sun gaji.
Auto, to na gane ki. Ku wa'annan yaran a cikin ku wani ɗan nan na uba ne ya ce sai ya zaɓi abin da yake so ya ci sannan ya ci a nan gidan? Ke ce gaya masa kenan.
Ni ban faɗa musu ba.
To.
Saboda Allah da Annabi wannan ai ba yi ba ne ba, yara ne fa kanana, yaya sun gaji da abu ba za a canza musu ba saboda Allah.
To ku saurara ku ji.
In suka ci tuwon ba sai su dora da kokon ba.
To ku saurara. Ke ce babba, ke kika nuna min inda kuka dosa.
Au.
Ana kawo tattalin arziki na bara ana kawo masa farmaki.
A.
To zan maganin abu. Daga yau kowa ya buɗe kunnensa yake. In abinci ne a gidan nan na karyawa ba za a ɗora shi ba sai 11 na rana.
Allah.
Ciao.
Kuma abincin nan na 11 na rana shi za a ajiye a ci, an ci da rana, da daddare ma a maimaita a ci.
To su da za su makaranta kuma fa?
Dama tara ake yi. Tara dama ai suna ce, sai su dawo su ci wannan abincin da aka yi a ci. Kuma ku in kun je makarantar in ga dan nan na uban da zai ci a ba za ku dawo gidanku ku ci abincin gidanku ba. Har za ku zama musu wannan yaran za ku zama musu abin da za su ci.
Tabbe jan, ashe ma ba laifin mu ba ne aka kira mu ake jijjiga mana wannan lissafin.
A wannan dokar bata hau kanki ba kenan? Na ce bata hau bata je kunnen ki ba, to ki mai da hankalinki. Ba zan yadda a dinga zuwa a neman kawo tattalin arziki na hadari ba.
Abincin?
Eh, abincin sai in sheka miki mari.
Mari?
Eh.
Kai haƙuri.
Ka ji yan nan na uba.
To wai ma, wai shin nan tara mu aka yi za a raba wa kowace laifinta?
Kin faɗi.
Ai laifi ne ya shafi kowa. Tun da take yi kowa kuna yi. Ai ke ce babba ya tace ki sa hanya.
Shikenan sai mu riƙa azumi. Shikenan sai mu ɗau azumi mu riƙa yi.
Kawai. Wannan ya rige ruku.
Wallahi ba
Sai ma kana son kai lafiya ka dinga azumi.
Wallahi ba zan iya azumi ba.
Hantsi. Ya ce yanzu yana nan ya kwanci. Kai ta bacci ko afa abin yake yanzu oho. Wannan zaman kaɗai ta Hantsi. Ai. Aikin banza aikin wofi. Ashe na ni na faɗa nake da tarin tsumma. Kai. Allah sauwaƙe. Hantsi dai ka zama abin da ka zama lalle. Ka bar gida haka a buɗe? Da ɗaki kwal guda ɗaya ba komai ba da bululluka a ciki. Ha! Hantsi dai tabbas ya. Inna lillahi.
Mata ku ne duniya, ku ne daɗin duniya. Rayuwa ba mace? Ai rayuwa banza kenan. Ai in ka ana cewa kayan rayuwa a cikin gwangwani, to ka rayu babu mace.
Kai mutumin wofi, kai hantsi, ka shiga taitayinka.
Allah ya taimake ka.
Ina ta neman ka, kuma zai zo in ji kana mana habaici.
Allah ya taimake ka. Haba ranka ya daɗe. Sa ai ma. Mai ƙasar ranka ya daɗe ni ɗin banza zan zauna ina gaya ma magana?
Hantsi.
Na'am.
Duk abin da ake cika ka sani. Duk tashi hankalin da wani abu da ya shiga ka sani. Hantsi. Eh? Sai in zaɓe ka a nan gindi doki. Ka guje ni, a ka dai guje ni.
Wallahi ranka daɗe in ka ga bana kusa da kai, kar ka ɗauka nisa na yi, ina nan kuma yanzu ɗin ma a hakan akan aikin ka nake.
To amma ban saka ba. Ba shi na saka ba. Kai, ka mu tsaya mun ta surutu da kai. Kama hanya, takalminka a sawu, ka je ka samu mutumina marƙabu.
Na'am.
Ko 50,000 ya je ya kawo ya baka, ka kawo mun da sauri.
To ai wannan abu ne mai sauƙi ranka daɗe. Amma a ce talaka ya tashi a talaka, kuma sarki ya tashi a talaka, wannan ai bai daidai ba.
Hantsi.
Zan je in shirya, in zan je in san yadda zan. Allah ya taimake ka. A ba zan jinkiri ba ranka daɗe.
Neman kuɗi nake ido kuɗi.
Na'am.
Ina son kuɗi da sauri ne.
To shikenan dai. Shikenan.
Kai ta jin salatin ka. Wallahi ba zai kama ni ba.
Illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu wai ni yaushe ne zan waye gari a matsayina na mai gida shugaban gidan nan in magana ɗaya. Ki saurare ta. Ke kuma in magana ɗaya ki sunkuyar da kanki a matsayin ki ta mace mai biyayya.
Baka ja ai maka haka ba, baka ja ai maka haka ba. To yanzu in tambaye ka. Kai wai ni kwana naira nawa za ka karɓo a gurin saye da kuɗin gyaran da kake magana? Ka ba mu mice fana. Naira nawa?
150 muka yi zai bayar. 150 kuma aikin gaba nan bace.
Iye? 150? Ai ko ni da yan nan tawa ka san cewar mu kajin gidan gona ne. Naira 150 mun fi karfinta. Wallahi.
To kin ga.
Allah ba za ka fita ba in dai aka 150.
Kina ji ko?
Ina jin ka.
Yanzu bari ki taimaka. Kin ga kakke ma taimaka.
To.
Duk rikicin duniya ai da mutum ake.
Eh, da kuɗi kuma.
Bari in tafi da rediyon.
Da mutum da kuɗi.
In tafi a Gonzag na nan a bayan.
A Lugunza?
Kin san shi yana sayan ɗanyen kaya.
Hada na sata?
A shi ai in dai haɗa haɗa ne kaya kowane iri ne. Kana zuwa zai raba biyu ya baka rabin kuɗi. Bari in kai mashi kannan rediyon.
Ya ɗaure wa ƙarya gindi.
Eh, ya bani rabin kuɗin. Shi kuma in ya so ɗahiro cikin tsofaffin rediyo sai in gyara mai wani.
Haba baba, haba baba, wai dan girman Allah yaushe ne zaka natsu ka daina cin bashi bashin nan? Kowa duk inda na bi babana cin bashi, babana cin bashi.
Gaya masa.
Kai kullum ba za ka daina ba abadan.
Kada rufa min baki yar banza bai kamar an wanke alala. Ke yanzu abun faɗa a gidan nan wai bai san naki abun faɗan ba.
Wayyo.
Ke da cikin ƙawaye gutsuri tsoma ko ina.
Girma ya ba.
Ba a banza ba ne kin biyo uwarki. Ita ma ga ta nan Allah ya yi ta musulma amma bata san darajar aure ba. To in Tufilani yake a gidan nan.
Kai sani kai. Kake barin mu da yunwa.
Bari ki gani.
Bari kai kake barin mu da yunwa ai. Tsaya ki ba abin da zai miki. Au gudu kai la ka la Allah hey. Ashe ko sai dai ba za ka da gidan nan ba wallahi. Ina nan za ka zo za ka same ni. Wallahi kin ga yanzu na fahimta ki yi haƙuri. Ba na ce ki daina kula samari ba, ki kula kowa. Ba kanki farau ba. Yanda kuɗi zai shigo mana kawai a ci gaba da harka, a ci gaba da Kowa.
Kowa Allah mama.
Duk abin da kowa ice ki ce to. Kin ji ko?
Alkudo.
Na'am.
Idan takamar ka sammako, to ni nakan iya kwana. Ka gyara rediyo na?
Na gyara.
Alhamdulillah. Ba rediyo na.
Wato in takama ta zalle-zalle yau dai ka kama ni. Amma dai dan Allah ka taimake ni. Ka san Allah Ɗahiru? Wallahi tallahi fitan nan da ka gana niyya ta in saida ta sai dai cikin tsofaffin rediyo in gyara maka wata. Amma ni dai dan Allah yanzu ka bani kuɗin gyaran. Dan Allah dan Annabi tunda dai Allah ya sa rabon ka ce.
Rediyon tawa? To, bani.
Ka bani kuɗin gyaran na ce.
Ka san dai sama da wata ɗaya ina yawon banka ko kana ta wannan zilliyar. Mene? Zaka ce in shiru? Alfarma nake nema a gurinka ko bashi na zo ci? Mara mutunci? Rediyon tawa? To kaga yadda ka wahalar da ni sama da wata ɗaya baka bani rediyo ta ba, to kuɗin gyaran ka shi ma ya shiga bashi idan na samu na bayar.
Ɗahiru. Dan Muhammadu manzon Allah Ka rufa min asiri da gidan nan dan Allah dan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka san da haka ni ka nemi ka tona min nawa?
Ɗahiru.
Ai ka shiga bashi. Idan na samu na biya.
Ɗahiru. Ɗahiru dan kabarin manzon Allah Ɗahiru. Ka Ɗahiru dan kabarin manzon Allah ka taimake ni Ɗahiru.
Hai! Hai! Arnan banza arnan. Ina zuwa? Garin kun ba manyan ba ku san sallama ba? Balele? Ai sai da gane ka. Balele ina ka samu wannan gashin iskancin? Ka taho da wani gemu kamar gindin tsatso. Yanzu kai in tura ka neman kuɗi Fatakwal, amma balle ka dawo a haka? Ye? Ko ba ka ji?
Ni fa barin gyama. Ni fa tunda naje Fatakwal nan ko babu dare babu rana kullun ruwa ake, kuma tunda naje nake zazzaɓi da mura. A bakin titi nake kwana mani tare da kannuka.
Ƙarya kake yi. Ka dai je ka gama iskancin ka. Ka gama banko giya ka buɗe bakin ka ne. Buɗe bakin ka ne. A kuroda. Yaron nan ka zama ɗan ruwa. Giya kake wari kurum.
Ya kace mun fasarar giya?
Ne ma fasarar giyar.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka ce bakon arne kai.
Ba arne bane, musulmi ne, ɗana ne fa. Balele.
Wa?
Balele ne. Kalle shi wannan shagin gemun ne kamar Eh, kamar gindin tsatso.
Balele? Yo in dan gemu ne ma ai da sauƙi. Sai a ce shi ma Allah ya yaro ya zama abin da ya zama, amma ka duba baka kai shi.
Eh, inda ka san burushi kan yaron nan.
Balele?
Kuma da kake zancen haka, ni fa barin gyama tun da na je garin nan Port Harcourt. Barin gyama duk wani iskanci da wani kalarsa da kowane iri da sabo ma wanda bai zo nan haka ba. Duk ba wanda baya kai na ban ɗauke shi ba.
Kai shiga ciki.
To ina zuwa.
Na'am.
Zai shiga, amma ba abincin gidan nan ba, ba abincin gidan nan.
Ya dai shigan. Abinci lokacin da zai ci ma ka sani.
Ni in dai abinci ne na haƙura, zan zama kadangare kullum zan je nemo na da kai.
Kai abin da zaka iya yaro faɗa ciki. Ha! Kai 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 kai. Kai. Fatakwal.
La ilaha illallah.
Ikon Allah.
Inda ka san ina littafin muna yara sauna Jack. Inda ka san sauna Jack.
Na? Kai shashasha ne.
Ban gane shashasha ba.
Yaran zamani ba a yi musu haka. Abin da kai wannan yaron kafa kama ba zai kama ba.
Ban gane abin da na yi ba.
To me ba kai ba? Ni za ka ɓoye min wani abu ne?
To Allah na tuba hantsi, in ta wannan yaro za ka yi, mu abin da muka gani a duniya ko kuma ka yi shi ya isa yi.
A to da shi.
Ogere. Garin Ogere. Ka san daga Ogere sai Lagos. To mu muka zana ta. Akwai wani bature, Mr. Miranda, shi ya jagorance mu zuwa Lagos. Muka je muka gwada, shi ya auna ta.
Yo mun da abin da akan ido na boko ya auna.
Madalla!
Ai ka san ɗin Najeriya nan kaɗai ne ba auna da tip ba. Ai karuwai kuka riƙa ajiya ɗaya bayan ɗaya.
Ah hap! Kai bari in gaya ma gaskiya. A lokacin nan akwai wata mace, akwai wata mai mana abinci. Maman Gandai, Maman Gandai, Maman Gandai.
Yanzu kai naman jakin da ka ci.
Wai!
A nan mu dai a nan faɗin nan wajen waye ci?
Wa! Maman Gandai in ta kaga in ta dafa maka bindin jaki.
Eh.
Raɓeɓe ɗin nan in yar ta ido hulugum. A bai da ka ji garas.
A gaban ka.
To kuma hantsi ka je mana in aka shirya abin da in aka zo ba sai kuma a warware ba.
Wallahi in gaya maka gaskiya, kai ko wani zai wuce nan kuɗin shi ya faɗi ba zan ce da shi dawo ka ɗauka ba.
Alkudo.
Na'am.
500 nan na yafe ma.
Allah?
Allah sai na ci mutuncin to ai wancan yafi wannan naka. Sawun giwa ne take na raƙumi.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin.